Faɗa ita ce tafi dacewa da kalmar, shine matbuban, wanda aka yi masa sihiri. Haka suka dinga faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce:
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Na'am, Allah ya ce: unzur kaifa darabu lakal amsala, kalli yanda suka dinga bubbuga maka misalai. Wannan ya ce maka sha'ir, wannan ya ce maka sahir, wannan su ce maka kahin, wannan su ce maka majnun. Duka sun faɗa maka waɗannan kalmomin. In sun ce sha'ir, Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Sun ce masa sahir, Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sahir. Duk Allah subhanahu wata'ala. Sun ce masa kahin, Allah ya ce wa ma huwa bi qawli kahin. Sannan sun ce masa majnun, Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Duk Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaryata su. Sai Allah ya ce fadallu, dan haka sai suka bata, fala yastati'una sabila, ba za su iya bin tafarkin da ya dace da daidai ba wanda zai kai su hanyar daidai. Sai Allah ya ce mi?
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Wa qalu, suka ce, a idza kunna idaman, yanzu idan muka zama ƙasusuwa, kuma ƙasusuwan nan rufatan, wanda suka rididdige, suka karere, suka lalace gaba ɗaya, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, ma'ana za a sake tayar da mu kuma mu zama sabuwar halitta, mu daɗa dawowa kamar yadda halittar mu take ta farko? Lokacin da suke tambayar, sai Allah ya ce mai:
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Na'am. Ubangiji ya ce wato a lokacin da suke tambayar, sai Allah ya ce kul, ka ce musu, kunu hijaratan, ku kasance manya-manyan duwatsu, au hadidan, ko bakin ƙarfe, au kalkan mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma ku zama kamar abin da ya fi muku girma a cikin zukatanku. Duk wata halitta da kuke ganin ta fi muku girma a zuciyarku, halittar sama ce, halittar ƙasa ce, kai duk ma abin da kuke ganin ya fi muku girma a zuciyarku, ku zo da misalinsa, ku dinga ganin za ku zama kamar hakan. Ana fahimta ko? In ma kuna tunanin duk waɗannan abubuwan, sai su ce da kai a fasa ya ƙuluna man yu'iduna ko? Idan an ba su amsa cewar za a tashe ku ko da kun kasance duwatsu ne ku, ko kun kasance baƙaƙen ƙarfe ne, ko kun zama halittar da tafi duk waɗannan girma da wanda ya fi girma a cikin zukatanku, bayan kun mutu Allah zai tashe ku, ko kuma duk za ku mutu. Fasa ya ƙuluna man yu'iduna, ya ce da shi, to waye zai dawo da mu, a sake dawo da mu mai wannan rayuwar, waye zai mana? Qul allazi fatarakum awwala marra. Shikenan amsa, ka ce wanda ikage halitta ku a farkon halitta. Ana fahimta ko? Kamar yadda wani ya zo ya buga manzon Allah misali, man yuhyil idama wa hiya ramim, qala qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Wanda ikage halittar ta a farko, to shi zai rayar da ita. Fasayungiduna ilayka ru'usahum, zaka ga suna karkada maka kanka. Domin wannan yungidun bi ma'ana shine taharikun ra'as, a dinga girgiza kai daga sama zuwa ƙasa. Sai kaga suna haka, suna girgiza kai, ma'ana suna motsa kai, ma'ana lallai ka ji fa, wai za a tayar da mu, wai za a ƙara sake mana halitta. Suna karkaɗa kai, suna gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaquluna matahu, sai to yaushe ne kuma, yaushe za a tashi alkiyama? Qul asa an yakuna qariba, ka ce musu tabbas wannan tashin alkiyama fa da za a tashe ku a sake muku sabuwar halitta kusa ike. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ya ce suna ganin abin a nesa, amma abin kusa yake. Sai Allah ya ce mai:
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ce a wannan ranar da za a tayar da ku ɗin, yawma yad'ukum, ranar da za a kira ku, fatastajibuna, kuma za ku amsa kiran, bihamdihi, bi amrihi kenan, inji Abdullahi dan Abbas. Ma'ana da umarnin Allah za ku zo ku amsa kiran. Dole za ku zo ku bi umarnin Allah ku amsa kiran ku taso. Wa tazunnuna illa bistum illa qalila, za ku tabbatar da cewar ko za ku yi zaton ma kamar ba ku zauna ba a duniya da zaman kabari da kuka yi, ba ku zauna kun daɗe ba illa qalilan, sai ɗan kaɗan kawai. Sai Allah ya ce mi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce wa qul li ibadi ko yaqulu allati hiya ahsan, ka gaya bayina su faɗi abin da ike shine mafi kyawu, ma'ana su faɗi maganar da take ita ce maganar da tafi dacewa, tafi kamata su faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce kalmar tauhidi. Ina fata an gane, kamar yadda Imamul Kalbi ke faɗa, ya ce kanal mushrikuna yu'dhuna almuslimina, suna cutar da musulmai. Fashakau ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka kai korafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu ta'ala, wa yake wai karatu ne, wa yake abin nan, kana mana yana shigo mana, an gane ko? Kana almushrikuna yu'dhuna almuslimina, suna cutar da musulmai. Fashakau ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya suka kai ƙara gurin manzon Allah. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayan nan, wa qul li ibadi almu'minin, ka gaya wa bayina mu'minai, yaquluna ko yaqulu lil kafirin, su dinga faɗa game da kafirai, allati hiya ahsan, su dinga gaya musu maganar da ta dace. Wala yukafi'uhum bi safahihim, kada su dinga saka musu da irin wautan da suke musu. Qala al-Hasan, al-Hasan kuma ya ce yaqulu lahu yahdikumullah, wa kana hadha qabla al-idhn fil jihad wal qital. Za su dinga ce musu ne abin da ya kamata su dinga gaya musu, ya ce yahdikumullah, Allah ya shiryar da ku. Sun zo suna cutar da su, suna faɗa musu mummunar magana, su kuma suna ce Allah ya shiryar da ku. Amma malamai suka ce wannan ya faru ne kafin a ba da izini a yaƙi ko a yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Waƙila, wasu malamai suka ce wannan ayar nazalat fi Umar bin al-Khattab, ta sauka ne a game da Umar ɗan Khattabi. Shatamahu ba'd al-kuffar, sashin kafirai wani ya zo ya dura mai zagi, ya zage shi. Fa amarahu Allahu bil afu, sai Allah umarci Umar da yayi afuwa. An gane ko? Waƙila amara Allahu mu'minina bi an yaqulu wa yaf'alu allati hiya ahsan. Wasu malamai suka ce a'a, kawai Allah subhanahu wata'ala yayi umarni ne ga muminai su faɗa kuma su aikata abin da yake mafi kyau. An gane ko? Alkullatu allati hiya ahsan, ya ɗau ya aikata wata ɗabi'a wanda take ita ce mafi kyau. To menene kalmar mafi kyau? Suka ce kalimatul ikhlas, ita ce la ilaha illallah, kamar da yadda muka gabatar a baya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna menene a gaba? Inna shaytana kana lil insani aduwan mubina. A yanzagu bainahum, shaytan yana ziga tsakaninsu, ma'ana yana rura wutar su ji cewar a zuciyarsu bai kamata su yi haƙuri ba, sai shaidan ya dinga sa abin da zai sa su sami adawa a tsakaninsu, kuma ya ziga su su samu fasadi da barna a tsakaninsu.
يرزق بينهم.
Sai Allah ya ce inna shaitana kana lil insani aduwwan mubina, lallai shaidan game da ɗan adam maƙiyi ne kuma mai bayyana adawa, baya so ɗan adam ya samu nasara, ya ci nasara. Yau kai kana karantar da mutane addini, wani ya zo yana zagin ka, yana gaya maka magana, ko yana sukar da'awarka, yana faɗin maganganu a kanta, to kar ka biye mushi. Na fata an gane. Kai sai ka dinga faɗin mai kyau, ka karantar da al'umma, al'umma su fahimci me ake so a karantar da su. Domin idan ka biye masa, to shikenan shaidan sai ya ci nasara a kanku. Kuma shaidan yana ziga ka, kai a zuciyarka sai ka dinga jin cewar to wai dan me zan ƙyale shi? To lokacin da kake jin wannan, ka ce a'udhu billahi kawai, ka ci gaba da a'udhiya, Ka ci gaba da karantar da al'umma, Allah zai ɗora ka ka ci nasara a kansa. Sai Allah ya ce mai.
ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Na'am. Rabbukum a'lamu bikum, Ubangijinku ya fi shi ya san duk halin da kuke ciki, duk abin da kuke ciki Ubangijinku shine ya sani. In ya sha yarhamukum, in Allah ya ga dama wato sai ya ji kanku, ya yi muku rahama. Au in ya sha yu'adhibukum, ko kuma in Allah ya ga dama ya azabtar da ku akan irin abubuwan da kuka aikata. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, ba mu aiko ka ga waɗannan mutane ka sa ido a kansu ba. A ce duk yanda za su yi abubuwa kai ne wakili, kai ne mai kula da su. Allah ya ce ba mu aiko ka da wannan ba, abinda muka aiko ka isar da sako. Ina fata ana ganiya. Faɗin Allah da ya ce rabbukum a'lamu bikum in yasha yarhamukum, wato in Allah ya ga dama yuwaffiqukum fatu'minu. In Allah ya ga dama, yana gaya wa kafirai, in ya ga dama sai ya datar da ku sai ku yi imani. Domin datarwa a karɓi gaskiya ai aiki da ita, wannan na Ubangiji ne. To kaga in Allah ya ga dama sai ya muku wannan, kaga ya ji kanku, kun zama muminai kenan. Au in ya sha, ko kuma in Allah ya ga dama yu'adhibukum, ma'ana sai Allah ya azabtar da ku, ma'ana yumitukum ala shirki, sai ya kashe ku ya bar ku ku mutu akan kafirci da shirka, fatu'azzabu, sai ya azabtar da ku. Qalahu Ibn Jarir, Ibn Jarir ya faɗi wannan magana cewar wannan ma'anar ayar abin da take nufi kenan. Wa qala al-Kalbi, amma Imam al-Kalbi ya ce in ya sha yarhamukum ay fayunjikum min ahli Makka, in Allah ya ga dama sai ya tseratar da ku, ku tsira daga mutanen Makka, ku yi hijira ku koma garin Madina, ku samu rahamar Ubangiji. Au in ya sha, ko kuma in Allah ya ga dama yu'adhibukum fa yusallituhum alaikum, sai Allah ya dora su akan ku su ci nasara akan ku su kashe ku. Kenan azabar da ake nufi ta nan duniya kenan. Ana fahimta aiko? Wa ma arsalnaka alaihim wakila, ya Rasulullah, ba mu aiko ka akan mai sa ido akan su dole sai sun yi imani ba. Ma'ana a nan gurin wakilan suka ce hafizan wa kafilan, wato ka zama musu lauya ko ka zama musu kaza, duk ba a turo ka da wannan ba. Kila nasakatha ko nasakatha ayatul qital, wannan ayar yaƙi ta soke ta. Suka ce saboda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna idan ba su yi imani ba daga baya za a yi mai, za a tilasta musu dole a yaƙe su, ko dai su musulunta ko kuma me, ko su biya jizya, ko kuma a san yadda za a yi da su. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce mai.
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض.
Na'am.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Ci gaba.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Na'am, Ubangiji ya ce wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Ubangijinka shi ya san halittar da take cikin sammai da ƙasai. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Allah ya ce hakika mun fifita sashin annabawa akan sashi. Wani annabin ya fi wani annabin daraja. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a wasu ayoyin, Allah yake cewa tilka rusul faddalna.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Na'am. Na'am. To kun ga Allah Maɗaukakin sarki a can wancan sura, Suratul Baqara, Ubangiji ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗancan manzannin da muka lissafa muku sunayensu, Allah ya ce sashinsu an ɗaukaka darajarsu akan na sashi, waɗansu sun fi waɗansu daraja. Sai Allah ya ce minhum man kallama Allah, cikinsu fa akwai wanda ma Allah ya yi magana da shi, kaga shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan sai Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma Allah ya ɗaga darajar waɗansu akan waɗansu. Da haka duka a manzannin da Allah subhanahu wata'ala ya turo, akwai guda biyar da Allah ya ware sai ya kira su da suna ulil azmi minar rusul. Su ma a cikinsu kuma sai aka sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine shugabansu. To kaga kenan darajar kowanne ba ɗaya ba. Ashe Allah subhanahu wata'ala da yake cewa walaqad faddalna ba'dan nabiyyina ba'd ala ba'din, mun fifita sashin annabawa akan sashi. Sai Allah ya ce wa ataina Dauda zabura, mun bawa Annabi Dauda zabura. Kaga a can kuma sai aka ambaci Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bayan Allah ya nuna annabawan kowanne da irin darajar da Allah ya yi masa. Saboda haka wannan yana nuna mana ya zo a cikin hadisi, wannan hadisin baya kore ko kuma wannan aya ba ta korewa abin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, annahu qala la tufaddiluni bainal anbiya, faɗin manzon Allah da yake cewa kar ku fifita ni a tsakanin annabawa. To wannan aya bata ci karo da shi ba, kuna fahimta aiko? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce ya faɗi wancan magana ne, ya faɗe ta ne tawadu'an, ya faɗe ta ne dan tawalu'u, kuma dan ya kashe wata wa ƙiyayya da take nema ta faru da kuma tamanni da yake faruwa tsakanin musulmi. Musulmi ne da Yahudawa. Su Yahudawa sai suka zo suna cewa ai mu ne mafifita domin ne mabiya Annabi Musa. Wannan Yahuda suna faɗin haka. Nasara suna cewa ai su ne mafifita domin su ne mabiyawa Annabi Isa. To da haka sai suna faɗin wannan, sai wani musulmi yake cewa ai mu ne mafifita domin ko mu ne mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku ba a bakin komai kuke ba. To shine sai Allah madaukakin sarki a wani gurin ya taka musu birki, ya ce laysa bi amaniyikum wala amaniyyi ahlul kitab, ba wai da burin ku ba ne ku musulmi, ba kuma da burin Ahlul kitabi ba ne. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yake ce musu la tufaddiluni alal anbiya, kar ku fifita ni akan sauran annabawa. Ana fahimta aiko? Amma in ba haka ba an samu waɗansu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana sayyidu walad Adam la fakar, ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adam kuma babu alfahari a cikin wannan. To wannan yana nuna mana cewa ashe wannan aya bata ci karo da wancan hadisi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne dan tawalu. Suka ce fa innal murada min zalika huwa tafdhil bi mujarrad at-tashahhi wal asabiyya. Fifita wadda ake so kar a fifita da Annabi ya hana, ita ce fifitawa ta irin son zuciya da kuma irin ta asabiyya, dan kabilan mu ne kaza ko dan ɗan yaran mu ne Annabi kaza, to shi yasa mu muke ganin mun fifita wani akan wani. To da haka wannan shine aka hana. Amma idan ba haka ba, lalle kam akwai annabawa da Allah subhanahu wataala ya ambata ya fifita su, kamar yadda Allah yake cewa idza akadna minan nabiyyina mithaqahum.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وإبراهيم وعيسى ابن مريم.
Na'am. Wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam.
وإبراهيم وعيسى ابن مريم.
Na'am.
وأخذنا منكم ميثاقا غليظا.
A wannan aya Allah ya ce wa idza akadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka, kaga sai Allah ya fara da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai, sai ya ce wa min Nuhin, da kuma wa Annabi Nuh, wa Ibrahim da Ibrahim, wa Musa wa Isa ibn Maryam. Sai aka ce waɗannan guda biyar ɗin su suka fi duka sauran annabawan daraja. Allah ya nuna waɗannan sun tsara wa sauran. Shi sa ma Allah Maɗaukakin sarki a wata surar cikin Suratul Shura Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذين من بعدهم.
Na'am.
وما
Na'am.
Shara'a lakum min ad-din ma
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذين من
Wallazi auhayna ilayka, wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا وما أوحينا.
Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan. Allah ya ce mun shar'anta maka addini abin da muka yi wasici da shi ga Annabi Nuhu, an gane aiko, wallazi auhayna ilayka, da kuma wanda muka yi wahayi da shi gare ka, wa ma wasaina bihi Ibrahim, da abin da muka yi wasici da shi ga Annabi Ibrahim, wa Musa wa Isa, da kuma Annabi Musa da Annabi Isa. Sai Allah ya ce an aqimud dina wala tatafarraqu fi. Sai Allah ya ce ku tsayar da addini, kar ku rarraba a cikin sa. Sai Allah ya ce kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Wannan yana nuna mana a nan ma an sake fifita Annabi Nuhu da Annabi Muhammad da Annabi Musa da Annabi Ibrahim da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Malam Ibn Kasir yake cewa la kilafa, babu saɓani, anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, lalle Annabi Muhammad, afdaluhum, shine mafificin su, thumma ba'dahu Ibrahim, sannan bayansa sai Annabi Ibrahim, thumma Musa, sannan sai Annabi Musa, alal mashhur, abu zance mafi rinjayi. Wa qad basatna hadha, Malam Ibn Kasir ya ce mun shimfiɗa bayanin wannan bidala'ilihi, da hujjojinsa, fi gairi hadha mawdu, a gurin da ba iya wannan gurin kaɗai ba. Wallahu muwaffiq, Allah shine mai datarwa. Sai ce wa atina Dawuda zabura, mun baiwa Annabi Dauda zabura. Malam ya ce tambihun ala fadlihi wa sharafi. Wannan yana nuna maka shi ma Annabi Dauda yana da falala, yana da wadda daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi. Imamul Bukhari ya zo da wani hadithi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuffifa ala Daud alquran, an gane ko? Sannan sai ce fakana ya'muru bidabbatihi litushrija fakana yaqra'u qabla an yafruga, ya'ani alquran. To nan gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nuna wata falala da daraja da Allah Maɗaukakin sarki yake nunawa ta fifikon annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya yi a tsakaninsu. Sannan sai Allah ya ce mene? Ko ka karanta? Na'am. Qul ud'u alladhina za'amtum. Allah ya ce ku kira wanda kuka riya cewa su ne allolin da suke taimakon ku, min dunihi, wanda ba Allah ba. Fala yamlikuna kashafa durri ankum, ba za su iya mallaka muku yaye cuta ba. Kamar yanzu cuta ta same ka, su yaye maka, su cire maka ita, ba za su iya ba. Wala tahwila, ko su rage maka raɗaɗin zafin, ma'ana daga zazzaɓi a dawo ciwon kai, ko kuma ciwon a ɗan yatsa ike, su cire maka ɗan ciwon daga ɗan yatsa su mayar da shi wani gurin, ba za su iya ba. Sannan waɗansu malamai suka ce ba za su iya yaye muku cuta ba, sannan kuma ba za su iya juyar da ita ba cutar, ma'ana cutar ba ta riga ta sauka a kanka ba, ta taho za ta same ka kawai su turar da ita su kawar maka da ita, ba za su iya ba. Ina fata ana ganewa, shine ta'awilan. Sannan waɗansu malaman suka ce ta'awilan, cutar ta same ka, wanda kake bauta wanda ba Allah ba ya ɗauke ta ima yadda ita kan wane, ba za su iya ba. Duka wanda kuke bauta wanda ba Allah ba, ba mai iya mallakan wannan. To wanda ba zai iya mallakar wannan ba, menene naka na bauta masa? Wanda Allah da yake mallakar wannan shi zai yaye maka cuta, shi zai iya kare ka daga faruwar cuta, ko ta tashi daga kanka ta koma kan wani. Duka wannan aiki ne na Ubangiji, to shi ya fi cancanta a bautawa. Shi sa wannan Allah ya ji kansa da rahama, malam wa yake da suna Kala Rawi a Kano, wata rana da aran man sai karanto masa wannan, yana caccakan irin masu bautar shehunnai da waliyai. Yana cikin yi da aran ma ya karanto wannan, sai ce kai aran ma, sake maimaita ayan nan. Ya ƙara karanta ta, ya ce na baka sile 2. Ya ɗauko ya masa kyauta, ya dafa kansa, ya ce kaga wannan ayar tana nuna musu cewar wanda suke bautawa daga waliyan nan, waliyi wane ba zai fushi dan cuta za ta taho kan ɗan jimmai ice ta koma ta tafi kan wane ba, ice ba zai iya ba, ba abin da za su iya. Kaga ashe an daɗe ana karantar da mutane wannan tauhidin, amma mutane da yawa suna kallon waɗansu daga cikin shehunnai ko waɗansu waliyai suna da tasiri wajen kasuwancinka ko cin ribarka ko asararka ko karyewar arzikinka. Akwai waɗannan suna faruwa, za ka samu suna yi wa mutane barazana da irin waɗannan.
To tun a da can lokacin Malam Ƙara Rawi a Kano ana waɗannan abubuwan, sai karanta wannan aya yake yin wa'azi da ita, yake nuna cewar lalle waɗannan mutanen ba su da tasirin komai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Har ya ce in ka ji tsoron su, ka ji tsoron kwara ka ji tsoron tsimma a juji. Ya ce tsimma a juji ya fi su tsoro, domin shi abin da yake tsimman da yake kan juji, ya ce baka sani ba ko da kunama ko maciji a ciki, sai ka fi jin tsoronsa a kansu. Ya ce amma ba abin da za su iya maka. Allah ya samu dace. Saboda haka duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba, fala yamlikuna kashifad durri, ba sa iya mallakar yaye cuta ankum daga gare ku, wala ta'wila ko su juyar da ita. Sai Allah ya ce mene? Ulaika alladhina
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce ulaika alladhina yad'una, waɗannan mutanen da ake bautawa, akwai waɗanda ake bautawa, yabtaguna ila rabbihimul wasila, su ana bauta musu, su kuma suna can suna neman kusanci da Ubangiji. Ana fahimta aiko? Suna neman kusanci zuwa ga Ubangiji. Ayyuhum aqrabu, to wai waye yafi kusa da dacewa da wanda yake bautawa waɗanda su can suna bautar Ubangiji, shi kuma ya zo yana bauta musu, to da shi da su waye fi dacewa? Mai bautar Ubangiji shi ya fi dacewa. Shine ya ce ayyuhum aqrabu. Ana fahimta ko? Wa yarjuna rahmatahu, su sun je suna neman rahamar Ubangiji. Wa yakafuna azabahu, suna jin tsoron azabar Ubangiji. Kaga sun hada dukkan nau'i na bauta da ake so, suna ƙaunar rahamar Ubangiji, suna tsoron azabarsa. Inna azaba rabbika kana mahdura, lalle azabar Ubangijinka ta kasance a bar a guje ta ce. To sai suka zama suna jin tsoron azabar Allah, suna neman rahamar Allah, suna bautawa Allah. To su kuma waɗannan kuma suka riƙe su suna bauta musu. To malaman tafsiri sai suka yi maganganu akan waɗannan, suwa ake magana da su? Ma'ana suka ce annal ladhi yaqdiru ala suka ce wanda ake nufi da su kamar yadda Imamul Aufi yake faɗa daga Ibn Abbas, ya ce faɗin Allah da yake cewa wato qulidu alladhina za'amtum ɗin nan min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila, ya ce qala kana ahlul shirki, ma'abota shirka ne, yaquluna suna cewa na abudul mala'ika, muna bautawa mala'iku, wal masiha wa Uzair, sannan suna bautawa Annabi Isa kuma suna bautawa Uzairu. Wa humul ladhina yad'una, su kuma sun koma suna ta bauta, ya'anil al mala'ika, da mala'ikun da Annabi Isa da Uzairu, su kuma wa suke bauta? Kaga suna bautawa Allah. To su sun je suna bautawa Allah, ku kuma kun riƙi Zubairu ko kun riƙi Annabi Isa ko kun riƙi mala'iku a matsayin ababen bauta. To da ku da waɗancan mala'ikun waye fi dacewa? Kaga su mala'iku sun dace domin suna bauta. Dan Annabi Isa shi tun daga farko ma yana faɗowa duniya, abin da ya fara faɗa da aka tuhumi mahaifiyarsa, ƙala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Na'am.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Na'am.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
To kaga shi tun da ya zo duniya ya faɗi bautar Ubangiji ya zo yi, ya ce shi bawan Allah ne. Kuma Allah ya nuna cewar dama tun da yake a baya da ɗai bai taɓa kyama i zama bawan Allah ba. Lan yastankifal masihu an yakuna
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
Allah ya ce da ɗai Annabi Isa bai taɓa kyamar ya zama bawan Allah ba, walal mala'ikatul muqarrabun, haka nan mala'iku makusantan Ubangiji ba su taɓa kyamar a ce su bayin Allah ba ne. Dukkaninsu sun yarda su bayin Allah ne. To sai ka riƙi mala'ika kana bauta masa, kaga kana bautar bawan Allah. Ka riƙi Annabi Isa kana bauta masa, kana bautar bawan Allah. Don haka wannan bauta da suke yi, su waɗannan sun yi asara, su kuma waɗancan sun dace.
Sannan akwai malaman da suka ce ayar ba haka take nufi ba, abinda ake nufi ma'ana waɗansu mutane ne suka zamanto suna riƙan aljanu, sai suka mai da aljanu su ne ababen bautarsu. In za su nemi tsari da su suke nema, idan za su nemi nasara a gurin aljanu suke nema. Ana fahimta ko? Su kuma wannan aljanu sai suka ji wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa annabi. Su wannan aljanun da suka ji karantarwa annabi sai suka koma su ma su ne wa junansu wa'azi. Da Allah ya ce wa idh sarafna ilayka nafaran.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Na'am.
فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Na'am.
فلما قضي ولوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Wallau ila qaumihim. Na'am.
قالوا يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
وآمنوا به. Na'am. Na'am. To kun ga a nan gurin Allah ya ce wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana, lokacin da muka karkato da waɗansu aljanu suka zo suka saurari karatun alqur'anin da kake, lokacin da suka ji alqur'anin qalu inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya bayyana yadda aljanu suka zo suka ji wa'azi, sai suka yi imani, suka koma suka daina waɗancan abubuwa na saɓo da na kafirce, suka ci gaba da bautar Ubangiji, suka ci gaba da bautar Ubangiji. Su kuma waɗancan mutanen da suke neman tsari da su, wanda Alkur'ani ya ba da labari ya ce wa kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
To kaga an ka samu waɗansu mutane daga cikin al'umman mutane suna neman tsari daga aljanu, sai suka zamanto in za su nemi tsari da aljanu suke nema, in za su yanka suna yanka dan aljanu, in za su bar abu kaza suna bari dan aljani, in za su yi kaza dan aljani, suna bautan aljanin nan. To lokacin da suka kasance suna yin waɗannan abubuwan, su kuma aljanin ga can sun musulunta suna bautar Ubangiji. To da haka sai aka ce waɗannan da suke bautar wanda ba Allah ba, su kuma waɗancan ɗin da ake bautawa, su kuma suna neman wasila zuwa ga Ubangiji, suna neman mai kenan? Kusanci ta hanyar bautawa Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce ayyuhum aqrabu, to wane ne yafi kusa da dacewa? Kaga wanda ya bautawa Allah shi yafi kusa. Da haka wannan aya abinda take nuna mana, ka nemi kusanci da Ubangiji kai tsaye, ka roki Ubangiji, kar ka roki wani Allah. Ana fahimta ko? Duk wanda ka riƙa shi ma bawa ne na Allah. In kullum man fis samawati wal ardi illa atir rahmani mene abdan. Duk abin da kuke gani a sama da ƙasa ɗin nan face ya zo wa Allah ne a matsayin bawa. To tunda bawan Allah ne, kai ma ka zama bawan Allah, ka bauta wa Allah, kar ka zama bawan wani Allah. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana da yanda ake neman kusanci ga Allah, wato shine a dinga me, a dinga bautawa Allah subhanahu wata'ala. Da haka wani malamin kuma a ruwayarsa kamar Ibn Mas'ud ya ce kanu ya abuduna sunfan minal mala'ika, waɗansu ne suke bauta wani sunfi na mala'iku, yuqalu lahum aljin, ana ce musu aljin. Fa zakarahu, ya ci gaba da ambata. Wa qala Suddi, shi kuma Imamu Suddi ya ce an Abi Salih an Ibn Abbas fi qawlihi ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu. Qala Isa, ya ce abinda ake nufi Annabi Isa wa ummuhu da mahaifiyarsa, wa Uzair da kuma Uzairu. Wa qala Mugira, wato Mugira ya ce an Ibrahim, daga Ibrahim, kana Ibn Abbas ya qulu fi hadhihi al-aya hum Isa wa Uzair wa Shams. Akwai masu bautawa Annabi Isa da Uzair da kuma masu bautawa rana wal qamar da wata. Wa qala Mujahid, Imam Mujahid ya ce Isa wa Uzair wal mala'ika. Kaga kenan dai duk abin da ake nufi waɗanda ake bautawa din su sun zo suna bautawa Allah. Yanzu wanda ya riƙi rana yana bauta mata, ita rana bautarwa take? Na Bautar Allah. Shi sa Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Haka ne ko? Allah yake cewa kar ku bauta wa rana, kar ku bauta wa wata, ku bauta wa wanda ya halicce su, shine Allah, in kun kasance.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
Na'am.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله.
Na'am.
واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
To da haka in dai za ku yi bauta, to ku bauta wa Allah kai, ku yi sujada dan Allah, kar ku yi sujada ga rana, kar ku yi sujada ga wata. Shi yasa aka hana mu a shari'ar musulunci, idan rana tana gab da kullowa, aka hana mu mu yi mai nafila, saboda me? A lokacin kafirai su suke mata sujada. Haka lokacin da rana za ta faɗi, aka ce ta yi jau ɗin nan ta tafi za ta faɗi, aka ce nan ma kar mu yi mai, kar mu yi sujada. Saboda me yasa aka hana mu yin sujada a gurin, kar mu yi nafila a wannan lokacin? Suka ce dalilin abin da yasa aka hana mu, saboda a lokacin kafirai suke bautawa rana lokacin da za ta faɗi. Saboda haka akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata. To bai kamata mu bauta musu ba, mu bauta wa Allah da ya halicce su, in dai da gaske ne Allah za mu bautawa. To saboda haka wannan duka ayoyin nan suna hana mu akan bautawa wani Allah wanda ba Allah ba. Sai Allah ya ce mai.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Ubangiji ya ce wa in min ƙaryatin, babu wata alƙarya, an gane ko? Duk da nan waɗansu malamai suna maganar akwai abin da aka share, shine a man'ut ko na'atu da aka share, an gane ko? Galibi an fi share man'ut sai a faɗi na'atu, amma a nan suka ce yana daga cikin 'yan kaɗan, kamar yadda Ibn Malik ya faɗa a cikin Alfiyatu, ya ce akwai gurin da ake share ɗan kaɗan daga cikin waɗannan siffofin. Ma'ana alƙarya, Allah ya ce wa in min ƙaryatin, babu wata alƙarya ta zalunci wanda take zalunci, illa nahnu muhlikuha, face sai mun halakar da ita. Ana fahimta ai ko? Amma kaga in muka ce wa in min qaryatin, babu wata alƙarya, illa nahnu muhlikuha, face sai mun halakar da ita qabla yawmil qiyama, kafin alƙiyama. Kaga duk wata alƙarya kenan, duk wani gari da al'ummar garin, Allah ya ce sai ya halakar da su, au mu'azzibuha, ko mu'azabtar da ita, azaban shadida, azaba mai tsanani. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan kuma abu ne da yake rubuta a cikin littafi. Ana fahimta ko? Kaga tabbatacce. To anan malamai suka ce abin da yake fasara guda biyun nan da na faɗa, fasara biyu ce malamai suka yi. Fasara ta farko, akwai wanda suka ce ana kaddara wato na'atu da aka share shi. Ana fahimta ko? Nan ga man'ut an samu, wato na'atun shine an samu ƙarya ɗin, alƙaryar. To zalima kaga shine na'atu ɗin. Ana fahimta ko? A wannan ita man'ut ga ta anan ko, ita ce ƙarya, na'atun kuma shi aka share. To sai suka ce to kenan alƙaryar da ake nufi azzalima, wanda Allah subhanahu wata'ala duk wata alƙarya duk yanda ta kai da zaluncinta, in dai bata daina ba, to akwai lokacin da Allah zai halakar da ita. To waɗansu malamai suka ce a'a, ayat tana nan a matsayinta a haka. Ko Allah yayi alƙarya, yayi alƙawarin kowace alƙarya Allah sai ya halakar da ita, duk za su ƙare. Kuna fahimta? To ai Allah ya ce kullu man alaiha.
كل من عليها فان.
Na'am.
ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام.
To kaga abin da Allah ya faɗa, kullu man alaiha fan, duk abin da yake ban ƙasa ma a duniyar, ba ma alƙarya kaɗai ba, duk za su ƙare. Sannan Allah ya ce kullu shay'in halikun.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Na'am.
له الحكم وإليه ترجعون.
To kaga Allah ya ce kullu shay'in halikun, duk wani abu da ka sani mai halaka ne, zai mutu, zai tafi, zai mutu. To sai malamai suka ce to wannan abin da ake nufi, ayat tana nan a matsayinta, babu wata alƙarya kawai Allah zai halakar da ita, sai dai halakarwar ba a yi mata irin ta lokaci guda a kifar da su ba. Ma'ana Allah zai dinga ɗauke mutanen ɗaya bayan ɗaya duk a mutu. Ina fata an gane. Kaga ayat tana nan, kuma wannan ma'anar tana da goyon baya cikin ayoyi masu yawa kamar yadda yanzu muka ambata waɗansu. Haka kuma wancan ma Tana da goyon baya da ayoyi masu yawa da Allah maɗaukakin sarki ce wa ka'ayyin min ƙaryatin, na'am, atat an amri rabbiha.
وكأي من قرية أتت عن أمر ربها وكتبه ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
ورسله. فحاسبناها. فذاقت.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Kana aqibatu amriha khusr. Na'am. To Ubangiji subhanahu wataala kaga a nan ya ce sau da yawa aka samu alƙaryoyi da suka saba wa umarnin ubangijinsu, Allah maɗaukakin sarki ya tura musu da manzo, suka ƙaryata manzan. Allah ya ce fa hasabnaha hisaban shadida, muka yi mata sakamako irin abin da ta aikata, muka yi mata mai tsanani. Wa azabnaha azaban nukura, muka yi mata azaba kuma azaba ta kyama. To sannan kuma Allah ya ce fa zaqad wa bala amriha, kuma ta ɗanɗani al'amar sakamakon abin da ta aikata. Wa kana aqibatu amriha kusura, kuma ƙarshen al'amarin ta ya zama asara ne. To waɗannan ayoyin suna cikin ayoyi da suka ce ma'anarsu duk guda biyun za a iya basu. Ana fahimta ko? Ba za ka fifita ɗaya akan ɗaya fassarar ba. Za ka iya cewa eh, alƙaryar da ta yi zalunci ita ake nufi Allah zai halakar da ita. Duk alƙaryar da ta gina akan zalunci, ta ci gaba da tafiya da zalunci, to Allah zai kama ta. Wa kadhalika akadhu rabbika idza akadha qura.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
To kun ga Allah ya riga ya tabbatar da waɗannan abubuwan. To kaga mun yarda tunda tana da goyon baya, wannan fasarar tana nan. Sannan wancan fasarar ma ta cewar Allah zai halakar da su ta hanyar ɗauke ɗaya bayan ɗaya, ai ta mutuwa har a tafi a koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To kaga wannan ma ita ma tana daga cikin wannan aya. Idan ta zo da fasara guda biyu, ɗaya ma'anar mai kyau, ɗaya ma mai kyau, to duk biyun aiki ake da su. Ina fata an gane. Amma idan ta zo da ma'ana guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya kuma akasin haka, sai aka ce sai a ɗauki mai kyau ɗin, domin Alƙur'ani shi mai kyau yake karantarwa. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce me?
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
Na'am.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Ubangiji ya ce wa ma ana ba abin da ya hana mu an nursila bil ayati, mu turo da ayoyi. Kaga aya tana da ma'ana guda uku a cikin Alƙur'ani. Idan aka ce al-ayat, tana zuwa da ma'anar al-ayatul qur'aniyya. An gane ko? Aya ta Alƙur'ani wanda ake karantawa, wanda za mu karanta ta kamar yadda muka ji aran ma ya karanta mana wannan aya, kaga aya ce. Sannan kuma aya tana zuwa da ma'anar mene? Wato su ne ayoyin da muke gani na halittu sama da ƙasa, rana da wata, duk waɗannan ayoyi ne. Kuna fahimta ai ko? To kaga suna zuwa da wannan ma'anar a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma aya tana zuwa da ma'anar almu'jiza. To wanne ake nufi a nan gurin da Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati, ba abin da ya hana mu mu turo da ayoyi? To wacce ayoyin ake nufi? Kaga mu'jiza kenan. Ina fata an gane ko? Allah ya ce ba abin da ya hana mu ba mu turo da mu'jiza ba illa an kazzaba bihal awwalun, sai dan mutanen farko sun karyata. Kenan Allah yana son wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da rahama, domin da sai a turo musu da ayoyin da suka nema. Ana fahimta aiko? To amma in aka turo musu da ita, na farko sun karyata, su ma za su iya karyatawa. To ita kuma irin wannan ayar in aka turo da ita aka karyata, to anan ne fa ake halakar da al'umma. Ina fata ana ganewa. Anan ne za a kifar da ƙasar tunda sun karyata manzan. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙi aiko da ita don kada wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam su karyata su shiga cikin wannan. Wa atina samudan naqa, Allah sai ya bada misali. To kaga ayar da ake nufi kenan ta me kenan? Ta mu'jiza. Sai Allah yake cewa mun ba wa samudawa taguwa mubsiratan, ga ta nan suna ganin ta kuru-kuru wanda ake kallanta.
Su suka zo suka samu Annabi Salih, suka ce masa ba za mu yi imani da kai ba sai in ka roƙi Allah ya fito mana da taguwa daga cikin dutsen nan. Ya ce yanzu idan na roƙi Allah, Allah ya fito da ita, za ku yi imani? Suka ce za su yi imani. Ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore masa taguwa ta fito. Aka ce ta zo har da ciki, ta haifi yar yar, ga taguwa sun samu. Amma Allah ya ce wannan taguwar da ya tura musu ta zamanto aya ce, ma'ana mai kenan? Mu'ujiza ce, kuma za ta zama ayar da za a gwada su. Ana fahimta aiko? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa zalamu biha, sai suka zalunce ta. Me suka zalunta kenan? Taguwar. Me zaluncin da suka yi mata? Fa ruha, sai suka soke ta, suka kashe ta. Fa dandama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Suna soke ta kuwa sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya darkake su, kuma ya daidaita musibar da musibar ta zo, ba a ware na kirki da ba na kirki ba, duk hada su ta yi. Allah ana fahimta? To a nan gurin malamai suka ce don haka Allah subhanahu wata'ala yana son al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baya so ya halakar da ita irin yadda ya halakar da waɗancan. Shi sa Allah bai turo da irin wannan ayoyin ba. Wa ma nursilul bil ayati, ba abin da yasa ba mu aiko da ayar ba illa takawifan, sai dan tsoratarwa. Ana fahimta ko? Ko kuma wa ma nursilu bil ayati, kai ba ma turo da aya. In kaga mun turo da wata mu'jiza, to illa takawifan, mun turo ta ne dan ta zamanto tsoratarwa cewa lokacin halakar da ku yayi kusa. Da zarar kaga an turo muku wata aya da kuke nema, to lokacin halaka ya taho. Shi yasa da mutane suka nemi wata ya tsage biyu, sai Allah ya gaya musu iktarabatis sa'atu wan shaqqal
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
yu'ridu. To ka gani, Allah maɗaukakin sarki ya ce a lokacin da suka ga wannan tsagewar wata, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, alkiyama ta yi kusa domin ga wata ya tsage. Amma sai Allah ya ce wa in yarau ayatan, da sun ga ayar fa sai su ce kawai ai sihiri ne kawai. Ina fata an gane. To kaga a nan gurin sun ce sihiri, kaga sun karyata kenan abin da aka turo musu. Da haka saboda wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce in kaga mun turo da aya, to muna aiko da ita, ba ma turo ta din illa takawifan, face don tsoratarwa. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala a wani guri ya ce walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw quti'at bihil ardu.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا.
Na'am. To da duk qur'anin nan za a wato alqur'ani suyirat bihil jibalu, duwatsu za su narke, su rurrushe, su tarwatse, ƙasa ta daddare ta tsage, kuma matattu su dinga yin magana suna tabbatar da shi. Duk da haka fa ba za su yi imani. Allah ya ce ba za su yi imani. Saboda haka in Allah bai tayi shiryar da ɗan adam ba, to ba ta yadda za a yi a ce ya karɓi gaskiya. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala bai turo mana da ayoyi na mu'ujiza ba, Allah ya turo mana da wannan ayoyin na mu'ujiza ta Alƙur'ani wanda za a dinga karanta har zuwa tashin alkiyama. Sai Allah ya ce
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Allah ya ce wa idh qulna laka, ka tuna yayin da muka ce maka inna rabbaka ahata bin nas, lallai ubangijinka yana kewaye da mutane. Wa ma ja'alna ru'yal lati, wato ba mu sanya wannan mafarkin nan wanda ta kasance a raina ka ha da muka nuna maka ba, illa fitnatan linnas, face jarabawa ce ga mutane. Wa shajaratal mal'una, Hakan nan wannan bishiyar wanda take bishiya ce tsinanniya da Allah ya ambace ta fil Qur'an, a cikin Alqur'ani, ita ma ba mu ambace ta Alqur'anin ba sai dan ta zamanto fitina ce ga mutane. An gane ko? Allah ya ce wa nukawwifuhum, muna tsoratar da su, fama yaziduhum, amma tsoratarwa ba ta ƙara musu komai illa tughyanan, sai girman kai, kabiran, wanda yake mai girma da shishigi. Allah Ubangiji ya kare mu. To a nan gurin wannan aya mai take so ta nuna mana? Allah ya ce wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka, mafarkin nan da muka nuna maka ita ba mu sanya ta ba illa fitnatan linnas, sai dan ta zama jarabawa ga mutane. Sai malamai waɗanda suka ɗauki wannan surar, a farko mun yi magana Isra'i da aka yi da Mi'iraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai malaman da suka ce a mafarki ne kawai. To wanda suka ɗauka a mafarki ne sai suka ce to ita ce illa fitnatan linnas, wannan mafarkin da muka nuna maka ka zo kai wa mutane bayani suka ƙaryata ka, to ai ta zama jarabawa ga mutane. Da haka sai suka ce don haka kenan suka ƙarfafa hujjarsu akan cewar wannan Isra'i da aka yi da manzon Allah mafarki ne. Ina jin aya farko mun yi wannan maganar ko? Waɗansu kuma suka ce a'a, an tafi da ruhin ne an bar gangan jikin. Waɗansu suka ce an haɗa da gangan jikin da ruhin aka yi tafiya da manzon Allah. To a nan sai malamai suka ce to su waɗannan malaman da suka faɗi wannan suka ce wannan ayar kaga ta nuna ru'ya. Ru'ya kuma suna nufin me kenan? Mafarki. A raina ka da muka nuna maka ita, to ba mu sanya ta ba illa fitnatan linnas, sai dan ta zama jarabawa ga mutane. Shi yasa waɗansu da aka ba su labari suka ƙaryata. Kuna fahimta aiko? To sai waɗansu suka ce a abin da ake nufi ru'yal lati, abin da manzon Allah ya gani na ayoyin Ubangiji a wannan Isra'i da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga abubuwa daban-daban a cikin Baitul Maqdis, ya haɗu da annabawa da yawa. Sannan kuma bayan ya hau sama ta ɗaya ya haɗu da annabi Ismail, ya haɗu da annabuwa ne, ya haɗu da annabuwa ne, ya haɗu da annabuwa ne. A sama ta bakwai ya haɗu da Annabi Ibrahim, a sama ta shida ya haɗu da Annabi Musa. Kuna fahimta aiko? To sannan kuma har ya zo ya ga mala'ika Jibril asir a surarsa inda Sidratul Muntaha. An gane ko? Inda ha jannatul ma'awa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagal basaru wa ma tagha. Ana fahimta ko? Wa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. To irin waɗannan ababen da Allah subhanahu wata'ala ya nuna maka su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya dawo zai ba wa mutane labari, Allah ya ce ba mu sanya ta ba illa fitnatan linnas, sai dai ta zama jarabawa ga mutane. Masu raunin imani sai suka yi ridda, suka ce kai wannan abin nasa ya wuce kuma tunani, ya wuce hankali. Kaga ba su da rabo kenan. Wanda suke da rabo kuma suka yadda, kamar irin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar shi baya gurin ma, bai ma san me annabi ya zo ya faɗa ba. An zo ana irin tsegumi ɗinan, to ga mutumin naka komai ya zo ya kace za ka yadda. To yanzu gashi nan ya ce ya je an yi tafiya da shi da daddare. Ka duba nisan da yake tsakanin Makka da ina Baitul Maqdis, amma ya ce wai ya je daga nan ma wai bai tsaya ba, ya je sama ta bakwai, har ya je ya dawo, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ai gaskiya ne ƙwarai da gaske. Bai ji daga gare shi ba, amma ya gaskanta. Ana ba shi labari. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da garanti akan Sayyidina Abubakar da Umar. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin mutane na baya da ya ba da labarin wata dabba da ta yi magana da kaza da sauransu. Sai ga mutane sun yi jungun jungum, ya ce idan ma ba ku yadda ba, ni da Abubakar da Umar mun yadda. Kuma Abubakar da Umar ɗin ba sa nan. Kaga saboda garanti ya san Sayyidina Abubakar in an gaya masa kawai ya yadda ne. To saboda haka kaga ta zama fitnatan linnas. To da haka wannan fitna, wato ma'ana abin da Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake magana, ya zama fitnatan linnas. Wa shajarata, haka nan kuma wa ma ja'alna shajarata allati, ko kuma shajaratul mal'una wanda Allah ya ambace ta alqur'ani. To wannan ma bishiyar da Allah ya ambata tsinanniyar bishiya ce, domin da Allah ya ce tal'uha
طلعها طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
ka annahu ru'usu shayatin. To wai taba ganin kan shedan? Na to shi yasa sai mutane da suka zo da Allah ya ambace ta ya faɗe ta a Qur'ani, aka buga misali, sai kafirai suka ce kai kaji. To in ma misalin za a faɗa an ce kanta kamar kan shedan, to ina ka ga shedan din? Ina shedan din yake?
Ma'ana haka suka dinga tambaya. To ina shaidan din? Ina kaga Qur'ani ya zama ma misalin da zai buga ba ma misali na fasaha, domin a cikin fasaha mushabbahun da mushabbahun bihi dole sai abin da aka sani, kuma ya zama mushabbahun aqwa wa azhar min al mushabbahun bihi. Sai suka kawo waɗannan suka ce to don haka ashe Qur'ani ga abin da ya zo da shi. Kaga ita ma da Allah ya ambata ta zama to fitnatan linnas, jarabawa ga mutane, amma waɗanda suka yi imani sai suka yadda. Ina fata ana ganewa. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba mu sanya ta ba illa fitnatan linnas, wato ita ma ta zama fitina ga mutane. Sannan sai Allah ya ce wa nukawifuhum, muna tsoratar da su su kiyaye dokokin Allah, su ba abin da Allah yake so. Fama yaziduhum, amma baya ƙara musu komai wannan wa'azin da muke musu, illa tughyanan kabira, face huce gona da iri wanda yake mai girma da zaka ga mutane suna yi. Wannan sai ka ce yau aka saukar da wannan ayar. Yau al'umma idan ana wa'azi kamar ƙara musu ma ake. Lokacin da kake cewa abu kaza babu kyau, abu kaza babu kyau, abu kaza babu kyau, a bar abu kaza, to wani ma a lokacin kuma zai je ya ƙara yi ya aikata. Wani ma za a yi ne dan kai malamin a baka haushi, ko kai mai faɗan a baka haushi. Ina fata ana gane. To wannan Allah Ubangiji subhanahu wataala ya kare mu. Za mu tsaya akan wannan ayar. Na ɗan ja karatun da ɗan sauri sauri ɗazu, za ku ga ban ɗan tsaya na ta abin nan ba, sai da aka zo nan nema muka ɗan yi sharhi mai tsayi, saboda ina ganin mu samu in sha Allah ta'ala nan da ranar Talata za mu rufe tafsirin nan. To shi yasa ma nake ganin muka ɗan ja ko za mu iya kai ƙarshen surar insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da alkhairi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Akwai tambaya da za mu amsa. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am.
Malam, kamar a wannan magana da kake na Isra'i da Mi'raji na manzon Allah.
Na'am. Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Wanne ne shi bayanin a ciki, zuwa ɗin yayi ko a mafarkin ne?
Na'am, kaga da yake ranar farko ina jin baka zo ba. Eh, mun yi bayani cewar a haɗawa gangar jikin da ruhin a tafi da shi gaba ɗaya shine yafi cikar iko. Domin da ya ce asara bi abdihi, al abdu la yatahaqqaqu illa ma al jasad war ruh. Kaga bawa baya cika sai an hada da gangar jiki da ruhi. Ka fahimta aiko? Wannan shine yafi cewar ruhin aka tafi da shi. Mun kawo maganar Nana Aisha akan wannan, ta faɗi wannan cewar ai jikinsa yana nan amma gangar jiki aka tafi. To kuma muka ce in za a yi challenging ɗin wannan maganar, ma'ana a yi mata raddi, to sai a ce to ai lokacin ma ita bata san annabin ba tukun, domin a lokacin ma bata aure shi ba, domin sai da zai hijira zai koma Madina, gab da wannan lokacin ma ya aure na Aisha, kuma bai tare da ita ba sai bayan ya yi hijira tana yan shekara nawa, sai da wayan shekara 3 ma tukuna. Ka fahimta aiko? To saboda haka wannan shine ma malamai duk suka ce wannan magana cewa ruhi aka ɗauka aka tafi da shi banda gangan jiki, an ajiye shi a gefe. Sannan mun ajiye maganar mafarki, muka ce wanda ya fi inganci shine tafiya da shi gaba ɗaya. Wannan shine tunda ai ya ce an zo masa da me buraka, kuma ya hau kan wannan buraka ɗin, ya ce wanda ita tana aje kafarta ne inda ƙarshen idanta ya gano. Muka karanta wannan hadithin. To a haka kuma aka tafi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na'am.
Na'am. Wani ce, malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ina maka fatan alkhairi.
Amin.
Menene hukuncin mutumin da ke bin liman sallah, amma sai limamin ya dago daga sujjada, shi kuma ba zai dago ba?
Na'am.
Sai ya ɗau tsawon lokaci. A wani lokacin ma har sai limamin ya daɗe da fara tahiyya.
Sannan shi zai ɗau.
Sannan sai ya dago.
Na'am. Wannan kuskure ne, saba wa liman ne. Ana fahimta ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ila al-imam li utamma bi. An sanya liman dan ku koyi da shi. Idza sajada fasjudu wa idza rafa'a farfa'u, ko in ya dago ku dago. To dago wannan ana so yana dagowa kai ma ka dago ka biyo bayan shi. Abinda ba a so dai ku taho tare, ko kun taho tare suka ce sallar ka fa tana nan. Kuna fahimta? In ka riga shi dagowa fa, waɗansu malamai suka ce sallar ka babu, amma Usaimin da Ibn Baz ya ce duka wannan sallar tashi tana nan, sai dai ya aikata kuskure, ya saba wa liman, ya riga shi dagowa. Kuna fahimta ai ko? Ba za a ce babu sallar ba. Abin da yake zama babu sallah suka ce guri guda biyu ne in ka riga liman, ma'ana ka riga shi yin sallama, bai yi sallama ba kuma kai sallama, to kaga nan ka ɓata sallar ka. Kuna fahimta ai ko?
Domin ba kai kaɗai kake yi ba. Hakan nan kuma ba za ka riga yin liman kabbara harama ba. In ka riga shi kabbara harama, suna ganin nan ma baka da sallah. Duk da nan ma idan ka je ka dubi littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ya ce shi ma saɓani aka samu. Da kuma idan ka dubi wannan littafin Taysirul Allam Sharhu Umdatul Ahkam, yake cewa lokacin da manzo Allah ya zo ya ce da sahabbai sun tada iqama, sai da aka tada iqama manzo Allah ya zo ya kabbarta sallah, ya ce Allahu akbar, yayi kabbara, sun yi kabbara, sai kuma ya tuna yana da janaba a jikin shi. Da ya tuna yana da janaba sai ya ce makanakum, ku tsaya. Suka tsaya a nan, sai ya tafi gida ya je iwanka ya dawo, sai sake kabbara, su kuma ba su sake ba. Yanzu a yi riga wani na shi tasu ta ɓaci, su kuma tasu ba ta yi mai ba, ba ta ɓaci ba, kuma yanzu kabbararsu tana nan. To saboda haka suka ce to nan ma kenan idan an riga liman shi ma tana nuna sallah ta ɓaci. Da haka kaga sai ka tattauna ka bibiyi abubuwa, amma abin da ba a so jinkirin ka daɗe liman ya ɗago ya zauna har ya kusa gama tafiya, kai kuma kana cikin sujada, to wa kake bi? Kuna fahimta aiko? Idan addu'a kake so a cikin tahiyar ma ana addu'a, kana gama tahiyar sai ka ci gaba da addu'a, ka yi addu'arka. Sannan ana sallama kuma in kai da azkar ka gama, bayan ka yi azkar in kana da dama kuma ka koma gefe ci gaba da ninka addu'a. Kawai bawan Allah, addu'a tun daga safe har dare baka da lokaci. Kana banɗaki kana wanka, ba fa bayan toilet ba, kana wanka kana yin addu'a, ba haramun ba ne. Ko haramun ka dinga addu'a, Allahumma rzuquni, Allah ka azurta ni, kana banɗaki kana yi, Allahumma Allah ka bani aljanna. Kuna fahimta ai ko? Duka yi waɗannan babu laifi, amma dai liman ya ɗago ya zauna. Kaga waɗansu da yawa zaka ga wani lokacin liman ɗin ya ɗago ya zauna, kafin ya koma ta biyu su kuma suna can suna addu'a. To yana tahowa su kuma suna saɓani da shi yana ɗagowa. To kaga a nan ba sa samun cikakkiyar mai kenan ɗagowa daga sujada ɗin, saboda yana ɗagowa ya tarar kuma liman ya koma, shi ma sai ya sake koma, kaga bai samu natsuwa a zaman shi ba. To da haka a kiyaye wannan, Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
Aka makalla.
Na'am.
Raka a ƙarshe ta na manta ba cikin kukuriyarsa.
Na'am. Na'am.
Raka a wanda sallama ke har an yi sallama,
Na'am. Na'am. Raka'ar ƙarshe ta me?
in liman sallama zai yi wannan sujada ya gama,
Na'am. Na'am.
shi mamu kenan ya yi addu'a cikin kukuriyarsa.
Sai daɗe ta yi. Yin wannan ma bidi'a ne malam. Ko liman ɗin ne ya zo a raka'a ƙarshe sai su jada ƙarshe daɗe ita yin addu'a a ta ƙarshe, to ya yi bidi'a.
A ba liman ba ma.
Ko yi ko mamu ɗin da liman da mamu duka bidi'a ne a raka'an ƙarshe.
To malam,
Kawai ya daidaita su duka, kaga in za ka yi duka gaba ɗaya, da raka'ar farko da ta ƙarshe da sujadar farko da ta ƙarshe duka ɗaya ake so ka bai da su. Amma in ka yi wannan ka nuna ta ƙarshe ta fi wancan, to ka zo da wani abu sabo, ana buƙatar ba da hujja daga manzon Allah.
to akar makalla, adabul kalam da kake a ambaci Allah bayi, cikin adabul kalam kuma a ambaci Allah bayi ya abin yake?
Na'am. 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 Eh. Na'am.
Ya ce adabul kala.
Eh.
Da kuma ka ce a iya ambatan sunan Allah a bayi.
Eh. Ai na faɗi bayi ko? Mun ce na me?
Ba toilet ba.
Ba na toilet ba, na wanka. A banɗaki na wanka ya halatta, magabata ma suna karatu, ‘ya'yansu suna karantawa don kar su manta ma suna tuna musu. Suna karatu. Wannan idan ka dubi a wasu da wannan kai me yake da suna a Tawus, in ya shiga banɗaki saboda kada ya manta ma karatu, ko ɗansa yana karatu sai ce zauna daga waje, shi yana ciki yana abin nan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama kankat kenan yana wanka, Fatima sai ta yi masa sitira da me da zani haka ta kare shi. A lokacin babu banɗaki a cikin gida. Sai ga Ummu Hani ta zo ta ce assalamu alaikum, tana sallama, sai manzo Allah ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi, ya amsa mata sallama. Bayan ya amsa mata sai ta ce ya Rasulullah, ga dan uwanka can na sauƙi wani ya nemi in bashi, yana so i zauna tare da ni, ba zai cutar da mu ba, kafirin amana ne, amma ya ce shi sai ya kashe shi. Sai ya ce mun lamunce miki, duk wanda kika lamunce masa mu ma mun lamunce masa. Manzo Allah ya mayar mata kuma yana yin wanka. To da wannan malamai suka ce wannan abin ɗaki na wanka babu wanda ya hana, cewar wai in mutum ya cire kayansa Lokacin da i magana mala'iku za su waigo su kalle, za su tsine masa. Wannan ƙarya ce, babu hadisin. Allah ya sa mu dace. An fahimta aiko? Wannan shine. Allah ya sa mu gama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.